To al'umma, yanzu waɗannan matan da kuke gani wasu mata ne manya-manya 'yan kasuwa na jihar Kaduna da ma arewacin Najeriya, ko in ce da ƙasa ma baki ɗaya. Shi ne suka yi wani taro na nuna ma 'yan uwa mata hanyoyin da za su samu cigaba wurin kasuwancinsu, ta yadda mata za su dogara da kansu, da kuma yadda za su haɓaka kasuwancinsu ta yadda cewa ba sai sun dogara da mazajensu ba, amma ta fannin cewa ba ni ba ni. To shi ne da suka yi wannan taron, kamar yadda kuke ganin waɗannan matan, ba kalan mai sana'ar da babu a cikin wannan taron. Duk sun yi shi ne domin su ce mu ma mata yanzu mun iya kasuwanci irin namu na mata. To a gurin taron an ba da shawarwari daban-daban musamman akan abin da ya shafi kasuwancinsu. Hajiya Sadiya Mamanje tana ɗaya daga cikin 'yan kasuwa ta jihar Kaduna, ko in ce arewacin Najeriya baki ɗaya. Ta ba da shawara ne ta yadda mata za su haɓaka kasuwancin nasu.
In kina son business ɗinki ya glowing, to dole dole sai kin yi cancelling bashi. Advert shine yake sa a san ka da packaging. Idan kina sai da gulisuwa, ki nemi roba ki packaging ɗinta, ki yi yadda zai wani in ya gani container ne zai sa ma ya siya saboda kyan shi. So da Allah mata mu dage mu jajirce akan kasuwanci. Kowace mace da kuka ganta ta kai wani mataki, to ta riƙe kasuwancinta ne. Misali, ku kalli FMK, ana kwatance da ita sosai. So da Allah mu riƙe kasuwancinmu kuma mu jajirce. Kar ki ga wai kin yi posting yau ba a taya ba, no, ki ci gaba ki nace, saboda shi business naci yake so. So dan Allah dan Annabi ku nace akan business. Kuma kar ki kalli wata wai ƙawarki, ki ga matakin da take, ki ce ke kina son ki kai matakin da Maman Je ta kai. Hajiya, biki san wahalar da na yi ba na kai matakin da na kai, saboda in zan zauna in baku tarihi na, wallahi sai mu kwana, sai kun ma mun kuka, because ni kaɗai na san irin gwagwarmayan da na yi har na kai uwar haka.
Sanata Dr. Bilkisu Sheba, garkuwar matan Zazzau, ita ma ta halarci wannan taron na manya-manyan mata na 'yan kasuwa. Ta ba mata shawara ne ta yadda za su nemi na kansu da kuma dogaro da kansu.
Sai mun kasance mun dogara da kanmu, mun dogara da ƙafafuwanmu, mun nema na kanmu. Kamar yadda na ga dukkanmu ilahirin yau a nan kowa yana da abin yi. So wannan shine ɗaya daga cikin abin alfaharinmu a rayuwa, ya kasance duk abin da za ka yi. Mahaifiyata tana wani karin magana, tana cewa sana'a goma maganin mai gasa. To ya kasance mu dage, mu tsaya, kar kuma ka bari ya kasance a ce wai yau hidiman neman ka ya rinjaye gidanka, wato hidima na gidan mijinka, hidima na cikin gida na iyali ko na zamantakewa na yau da kullum na 'yan uwa. Yana da kyau kowanne mu bashi haƙƙin shi. Lokacin iyalinmu mu bayar, lokacin da kuma za mu fita mu hidiman neman mu mu bayar. Wannan abu ne wanda dukkanmu mun riga mun san haka tuni ne. Allah Ubangiji ya sa wa rayuwanmu da neman mu albarka da duk wani abu da muka sa a gaba. Allah ya shirya mana zuri'a, ya raya mana zuri'a, ya ƙara mana fahimta tsakaninmu da mazajenmu, ya ƙara mana fahimta tsakaninmu da abokan nemanmu, ya ƙara mana fahimtan cikin al'amuranmu na yau da kullum.
Hajiya Jamila Shu'aibu 'yar kasuwa ce kuma ita ce mai Juwairiya Memorial Foundation. Ta kira ga mata ne su riƙa tallafa ma juna ta yadda kasuwancinsu zai ci gaba da kuma tallafa ma juna.
Mu ƙarfafa ma juna, mu taimaki juna, mu siya kayan juna, mu tallata ma juna, sannan mu ɗaga junanmu. Kamar misali, masu ƙananan foundation ire-irenmu, wanda suka fi mu wadata zan ce, suna zan ce, sanin manya zan ce, da Allah su taimaka mana a harkar foundation ɗinmu, mu ma mu kai wani wurin, saboda duk abu ne na taimako fi sabilillahi. Ba muna yi ne don wani ya biya mu ba, mukan yi ne da aljifanmu, ba wanda yake taimaka mana. Kamar ni yanzu da nake mallakin Juwairiya Memorial Foundation, ba wanda yake taimaka, mukan yi ne da aljifanmu, kuma duk sanadin kasuwanci. Da kasuwancin da muke yin, da shi muke taimaka ma na ƙasa da mu, marayu, almajirai, masu ƙananan ƙarfi. Wasu za su kwana ba su ci ba, wasu za su kwana ɗaya, kwana biyu ba su dafa a gidansu ba, sai dai a dafa ruwa Lipton da siga su sha. To.
To kin ga a haka ai mu mun fi su. Allah ya sa mun fi su. To sai mu taimaka musu don Allah. Sannan wurin kasuwanci, ni 'yar kasuwa ce. Duk wanda ya kwana ya tashi a Unguwar Rimi, duk wanda ya kwana ya tashi a New Millennium City Kadaure, ya san Maman Imam. Kasuwanci na a gida nake yin shi. Ba kuma babban jari ba ne, ƙaramin jari ne nake da shi. Nake yi wani lokacin nakan ɗauko kayan wasu ne ma, sai in saida in ɗora nawa. Allah sai ya dafa mini, ya sa min albarka a kayan nan da na ɗauko. A kayan da na ɗauko zan samu har in ci, in ba 'yan uwana, sannan in ba marayun da suke ƙasa na. Ni da iya wa'inda na sani ma, ni ban san yawansu ba ma. Kuma wallahi da ƙananan kasuwancin muke taimaka musu. Ƙwarin gwiwan daga zuciya na yake. To don Allah da Annabi, vendors ɗinmu, 'yan uwana vendors, don Allah ku taimaka ma masu ƙanana ƙananan abin, saboda mu a cikin jinin mu abin yake. Ni wallahi ban taɓa posting dan a bani ba, sai da aka sa ni aka ce marayun sun min yawa in yi posting dan in samu taimako. Amma ban taɓa posting ba duk abin da nake. Kuma duk wanda ya je account ɗina na TikTok ya san bana posting, posting ɗin ba su da yawa. Amma duk wanda ya sani alami ya sani da wannan. Dole kuma na kafa aka sa na yi rajista na buɗe ya zama foundation. Mukan bi gida-gida ne da kuɗina da aljihuna in ba da, wai an zo an gani a ganina ya fi jina. Jin na kai ya fi gani na, sorry, Hausan ce ta wannan. Wallahi jina ya fi gani na, saboda ni 'yar talaka ce tilis. Duk wanda ya san daga 'yan uwana na 'yan unguwar mu, tun ban yi aure ba muke tare. Kuma duk wanda ya sani da kasuwanci ya sani a haka muke ɗan yi, muke jajjefawa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga 'yar uwata Jidda Jumare Foundation, ita ma za ta ɗan zanta. Hajiya Yangwaggo, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya.
Ita kuwa Jidda Jumare ita ce shugabar gidauniyar Jidda Jumare Foundation. Abin da ta ƙware shi ne gurin tallafa ma marayu da ganin cewa sun shiga nishaɗi kamar yadda kowane yaro yake shiga mai iyaye. Da kuma abin da ta fi ƙwarewa shi ne ta yadda ake haɗa aure idan kana namiji kana son mata ta gari, tana wannan hanyar. Da kuma idan kina mace kina neman miji na gari, tana da wannan hanya. Ta muna bayanin yadda wannan abun yake gudana a wannan gidauniyar tata.
Kuna magana da Jidda Jumare, mamallakiyar Jidda Jumare Foundation. Wannan foundation ɗin namu ta ƙware ne wajen ɗiban yara marayu da marasa ƙarfi ta kai su makaranta. Muna bi anguwa-anguwa, saƙo da saƙo, muna duba marayu da marasa ƙarfi mu sa su a makaranta. Sannan kuma a lokaci guda kuma muna haɗa aure. Ina zaurawa wanda suke neman mazajen aure da 'yan mata? Ku zo Jidda Jumare Foundation, muna da maza masu class, masu mutunci, still kuma maza muna da mata masu mutunci wanda suke neman mazajen aure. To alhamdulillah.
To al'umma, bayan an gama jawabin ne an ɗan cashe kaɗan.